INEC ba ta da wata madogara ga harkar zaɓe wanda ya wuce BVAS. Duk abun da za a yi, shi yasa aka ce daga polling unit ana gama zaɓe a yi scanning ɗinai a tura shi ya tafi kenan ga server ta INEC direct. Wanda lokacin da aka kawo waɗannan ƙuri'un na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, ai wannan result sheet form EC 8A da aka ci ko aka kawo, ai sun zo da wannan result ɗin wanda su sun ka je can sun kai hoshin waɗannan ƙuri'un, amma da aka zo sai an kai amfani da uploading result ɗin wanda aka ɗauko daga wannan server ta BVAS. Daga wannan server ta BVAS aka ɗauko waɗannan ƙuri'un, da su ne aka yi amfani aka tantance, aka tabbatar da cewa waɗannan ƙuri'un su ne aka jefa da ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. An samu mutum 96 waɗanda suka anshi voters card na garin Maradun, amma kuma su sun ce an jefa ƙuri'a 130. Kaga ina hankali ya shigo cikin wannan? Na ɗaya kenan. Sannan ka sani cewa muna da 'yan majalisa guda biyu cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, while da accreditation ɗin ɗan majalisa da na gwamna lokaci guda abun nan ka tahiya. Idan BVAS za ta ba da numbers of accreditation, za ta ba da the same number da wanga da wanga, sai dai in an zo wurin different vote ɗin a ga an jaye wanga, an jaye wanga, amma number of accreditation da na ɗan majalisa da na gwamna dole su yi tallying a wannan lokacin. Samiul alim min shaitanir rajim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi Muhammad sallam. Yan uwana masu kallon mu, al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP mai albarka, ina son yin amfani da wannan dama domin in ƙara wayar muku da kanku akan shari'ar da ake gudanarwa a Sokoto a Tribunal Court, wato kotun sauraren ƙararrakin zaɓe na gwamnan jiha. Kamar da kuka sani cewa akwai wasu da ka yada maganganu wanda rashin fahimtar mai shari'a ke nufi ba yasa suke haɗa irin waɗannan maganganun na shirme, waɗanda ba su fahimci inda alƙiblar ma ta yi ba, balle har su gano abin da ake nufi. Wanda ka riga ka san ita shari'a ko mi yawa haki, idan aka kai ƙara, alƙali na da hurumin ya saurare ka. Duk abin da ka zo da shi, alƙali zai saurare ka. Alƙali ba zai ce ma ba ka da gaskiya ba ko bai yarda ba sai lokacin da zai yanke hukuncin wannan shari'a. To sun zo da cewa shaidun da suka ta gabatarwa a kotuna, sun gabatar da shaiduka ɗaya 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 har 10, wanda ba su taɓa jin cewa sun samu sawaba a kan shari'a ba sai radda sun ka gabatar da returning officer, wato malami mai kula da zaɓen ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, wanda ake kira da Takainuwa. Wanda da Takainuwa irin bayanin da ya yi, kowa ya san cewa kotu ba za ta ƙin saurare ne ba akan kowane irin kalami da zai yi, domin idan aka ce an gabatar da shaidu, dukkan kalmomin shaidun da ka bayar, alkali zai sa musu namba, exhibit kaza, exhibit kaza, exhibit kaza, exhibit kaza, shaidu exhibit kaza mai lamba kaza an saurare shi, shaidu mai lamba kaza an saurare shi, shaidu mai lamba kaza an saurare shi. Wanda wannan abubuwan sun faru, wanda ka riga ka san cewa akwai kalan mutanen da ana musu uzuri na adalci na rayuwa na faɗuwar zaɓe. Ba kowa adda imanin hankurin faɗuwar zaɓe ba, kowane irin sabbatu ana yi. Domin me? Kamar mutum ne in ya faɗa cikin ruwa, idan kan miƙa mai ruwa yuƙa lokacin cikin ruwa, riƙa ta zai yi domin mahita ya ka nema. To ina son ku sani cewa tun tarihin demokuraɗiyya da aka fara 99 to date, ba a taɓa free and fair election irin na jihar Zamfara ba. Wanda ita jihar Zamfara kowa ya riga ya san cewa an yi zaɓe clean election, wanda kowa ya san cewa mun ci zaɓe hands down ba tare da wani maguɗi ba. Wanda ya dace idan ma za a yi adalci, Dauda Lawal Dare ya samu ƙuri'a rinjaye fiye da 120 da wani abu, while an lalata mana ƙuri'u ta hanyoyi daban-daban, wanda mun riga mun san cewa duk makircin da za su yi sun yi shi, amma Allah ya riga ya tabbata cewa da Dauda Lawal zai zama gwamna, kuma ya zama gwamna.
Domin yau abun mamaki ne irin waɗannan mutanen su je wai suna challenge an kwace musu mulki. Kai ka san za ka cewa, to waɗannan mutanen ta ina? Kun tara ne, kun tara, kuna da tsohon gwamna hudu, kuna da sanatota, kuna da rep, kuna da ɗan majalisa, duk wani wanda aka ji da shi a jihar Zamfara na wurinku. Kun haɗa, kun yi gang guda, Allah ya zo ya haɗa kori guda mai da ku tarihi. To ta ina an kama kwacen zaɓe? Talakawa dai ne suna gaji da wannan mulkin naku na yaudara sun ka canza ku. To saboda haka ita shari'a za a ga abin da zai faru gare ta, amma duk wani mai tunanin haske ga wannan shari'a to yana ɓata lokacin kai ne, domin wannan shari'a ko ground ba ta da, balle su zo suna wani shirme na cewa za a sa ƙuri'un Maradun. Yanzu ina son ka gane cewa ƙuri'un Maradun nan da suka jayayya da su ƙuri'a 130 ci, while waɗanda suka jefa ƙuri'a ko aka yi issuing voters card na Maradun 'yan gaba ɗaya 96 ne. To kaga tun nan wurin, ko kai da ba lauya ba, ko kai da ba mai shari'a ba, to ya za a yi a ce waɗanda an ka ba ƙuri'u sun ka anshi ƙuri'unsu gaba ɗaya ƙaramar hukumar mulkin ta Maradun 96 ne, amma an jefa ƙuri'a 130? Kaga cewa tun nan wurin kai in kana da hankali ba za ka biye waɗannan mutanen ba. Domin mi? Giribza ce ta faɗuwar mulki, kuma mulki ya riga kuce muku, ku yi haƙuri har abada. Domin Dr. Dauda Lawal Dare Allah ya zaɓe shi, kuma Allah zai kare mai wannan kujerar tashi, domin irin halin da ya ceto jihar Zamfara ciki, kuma ya fara hawan wani bagire na gyaran jihar Zamfara. Hukumar INEC ba ta da wata madogara ga harkar zaɓe wanda ya wuce BVAS. Duk abun da za a yi, shi yasa aka ce daga polling unit ana gama zaɓe a yi scanning inai a tura shi ya tafi kenan ga server ta INEC direct. Wanda lokacin da aka kawo waɗannan ƙuri'un na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, ai wannan result sheet form EC 8A da aka ci ko aka kawo, ai sun zo da wannan result in wanda su sun ka je can sun kai hoshin waɗannan ƙuri'un. Amma da aka zo sai an kai amfani da uploading result in wanda aka ɗauko daga wannan server ta BVAS. Daga wannan server ta BVAS aka ɗauko waɗannan ƙuri'un, da su ne aka yi amfani aka tantance, aka tabbatar da cewa waɗannan ƙuri'un su ne aka jefa da ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. An samu mutum 96 waɗanda suka anshi voters card na garin Maradun, amma kuma su sun ce an jefa ƙuri'a 130. Kaga ina hankali ya shigo cikin wannan? Na ɗaya kenan. Sannan ka sani cewa muna da 'yan majalisa guda biyu cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, while da accreditation ɗin ɗan majalisa da na gwamnan lokaci guda abun nan ka tahiya. Idan BVAS za ta ba da numbers of accreditation, za ta ba da the same number da wanga da wanga, sai dai in an zo wurin different vote in a ga an jaye wanga, an jaye wanga, amma number of accreditation da na ɗan majalisa da na gwamna dole su yi tallying a wannan lokacin. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, ina son ku sani cewa su wannan BVAS ɗin idan aka zo da ita, wannan result in tun daga polling unit ya riga ya zo direct to server ta wannan karamar hukuma. Sannan muna da ɗan majalisa guda biyu, PDP ta ci guda, APC ta ci guda a wa'annan yankunan na Maradun. To kaga tun nan wurin ina hankali yake? Sai a zo a yi merging in ƙuri'un wannan ɗan majalisar na APC da wannan ɗan majalisar na PDP, sai kaga figure inda za su bawa izi ya yi tallying da figure inda suke abun ga daga Maradun Local Government. To ka gani cewa abubuwa ne waɗanda idan mutane sun ruɗe, in hankali ya ɓace, kai ba za ka biye mu mutane ba. Ku ƙyale su, dole su irin wanga sabbatun. Ba kowa adda imanin hankurin haɗin mulki ba wallahi. Shari'a ba a taɓa clean shari'a jihar Zamfara ba irin ta former gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi ta 211. Ba irin fat fat, a lot of fat inda bai da waɗanda aka gabata a gaban shari'a, amma shari'a ta zo well and balle ta close of wagga shari'a wadda ake yanzu. Domin mi? Wagga shari'a ba su da wani hurumi wanda za a challenge. Hands down sun hwaɗi, sun san sun hwaɗi, domin kowannen plans ɗin da za su yi na ƙuri'un nan da za su sa na 130, sun san yadda za su yi su. Sannan ni abun mamaki a ce yau professional irin ɗan jarida shi zai zo yana ƙaryayyari. Ka zo kana professional, kai ka san ethics ɗin ɗan jarida a dokance na shari'a, ba za ka ga cewa ga halin da shari'a take ciki ba ko ga abin da zai wakana sai alkali ya kai ƙarshe ya yanke hukunci.
Amma duk wani leakage da zaka ba a matsayinka na ɗan jarida, ka saba ma doka akan wannan harkar shari'a. Amma sai haga mutum wai yana da a lot of experience na harkar jarida, amma shi zai zo na blunders, yana gaya mutane ƙarya dan ɗai ɗan wani cikin cokalan abin da za a bashi. To alhamdulillahi, mutanen da ka gaya mawa sun san abin da suka yi, sun san irin halin da jihar Zamfara take ciki, domin ita jihar Zamfara Allah ne ya ƙwace ta hannun wa'yan miyagun shugabannin. Domin me? Yau duk wanda zai barin mulki, ka yi wata 1, wata 2, wata 3, ka ƙi tausaya ma ma'aikaci, ma'aikaci ka ƙi biya ne haƙƙi ne, to ina imani, ina tausayi yake ga wannan shugaban? Amma ku zo ku yi appreciating effort na Excellency Dauda Lawal Dare, a ce yau ya biya albashi farkon hawa ne na wata 2 ba tare da federal government ta jefa mai naira 5 cikin asusun jihar Zamfara ba. Ina ya sosin in wannan abun? Ka gani, wannan kawai ba ƙaramin abun ayaba ba. Bawan Allah ga tun ranar da ya hau mulkin jihar Zamfara bai zauna ba. Domin mi? Domin yana son ya ga Allah ya aza jihar Zamfara bisa tafarki na ƙwarai. Domin yau duk wanda isko yanda ya anshi jihar Zamfara, wallahi tallahi komi imanin ka sai ka yi kuka, ko da na cikin zuciya ne, ka ga cin wai mutanen nan 'yan Zamfara ne na mai da jihar Zamfara haka ta zama abun tausayi, an kamata twatsa kamar tatsa kayan wanki, sai ka aza mutanen nan wai koma da Enugu sun ka hito. Domin mi? Ba jihar Zamfara a gabansu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan mun lura da cewa ita jihar Zamfara tun lokacin da Allah yi ta akwai kalar shugabannin da Allah daidai ya ce ya azurta ta da su.
To daga ƙarshe, ina shari'a ta kwana, ina za a
Na Shari'a yanzu jam'iyyar APC ta ci gaba da ta gama gabatar da shaidu dukkanta, wanda yanzu satin da za mu shiga jam'iyyar PDP za ta ci gaba ya fara gabatar da shaidu dukkanta akan tabbacin cewa ta ci zaɓe ta ingantattar hanya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nika so al'ummar jihar Zamfara, duk mai kishin jihar Zamfara ya ci gaba da Madakta Dauda Lawal Dare addu'a akan Allah kamar jagoranci, domin mulki Allah ya riga ba Dr. Dauda Lawal Dare. Bi iznillahi ta'ala wagga not zai kare ta cikin salama, kuma abubuwan da ɗoko na ci gaban jihar Zamfara, musamman harkar tsaro, ya Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan masibun da suke faruwa a jihar Zamfara. Ya Allah ka ƙara aza jihar Zamfara ga tafarki na ƙwarai. Kuma muna roƙon Allah ya aza Dr. Dauda Lawal Dare da shugabanni waɗanda za su zama abokan shawara ne, ya bashi nagartattu waɗanda jihar Zamfara ce, yanda jihar Zamfara take gaba ne, su ma Allah ka bashi nagartattu waɗanda jihar Zamfara a gabansu. Amma duk wanda ba jihar Zamfara a gaba ne ba, ba mu ba da shawara Dr. Dauda Lawal Dare ya mu'amala da shi, ya jawo masu kishi waɗanda Zamfara ina za su Zamfara, ina sun ka hito Zamfara, ina sun ka dawo Zamfara. Domin mi? Godar da zamu yi da Allah subhanahu wataala da Allah ya ba mu Dr. Dauda Lawal Dare, shi ba arzikin jihar Zamfara ya ka jira ba. Domin mi? Dr. Dauda Lawal Dare ya zo ya ceci jihar Zamfara. Yanzu yana da a lot of commitment, amma sai ya zo ya aje su, ya aje commitment ɗin nan da aggare shi, ya aje duk jin daɗin da ya kai ciki ne, sai ya zo ya ba da gudunmawa ga jihar Zamfara. Shi ba asusun baitul mali ya kai jira a ga jihar Zamfara ba.
Yanzu kenan idan an koma sauraron abun nan
Na shaidun jam'iyyar PDP za a ci gaba da yi a wannan mataki. Idan muka koma 19 ga wata, jam'iyyar PDP za ta fara gabatar da shaidu dukkanta akan cewa tana da yaƙinin cewa ita ce ta samu nasarar lashe zaɓe tare da hanya ingantatta, ba tare da wata sahihiyar ƙazama ƙuri'a guda ba, wadda ba mu da ƙuri'a guda ƙazama wadda an ka ba da Dauda Lawal Dare, amma sai dai wadda an ka tauye mai haƙi. Duniya ta sani, kowa ya sani, Najeriya ta sani, ba a taɓa ingantaccen zaɓe ba irin na jihar Zamfara. Wannan buɗe take ba ɓoye ba. Allah kama da Dauda Lawal Dare jagora, Allah kama shugabanninmu jagoranci, Allah ka ƙara inganta mu da tsaro, ya kawo mana yalwar arziki a jihar Zamfara. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullah.